A yau ne muke sauraron shari'armu na farko inda ake tuhumar Surayya da kisan gilla ta hanyar caka ma surukarta wuƙa.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Ahmad Ismail. Ni ne lauyan da yake kare wacce ake tuhuma da laifi.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Aminu Dan Masani. Ni ne lauyan da zai wakilci ɓangaren masu ƙara.
Yan lauyoyi sun shirya, bismillah.
Ya mai girma mai shari'a, abu ne wanda ya bayyana a zahiri. Surayya ta je gidan mahaifiyar mijinta ta kashe ta ne da gangan. Muna da hujjoji wanda za su tabbatarwa da kotun hakan ne. In kotu ta ba mu dama, za mu gabatar mata da hujjojinmu da shaidunmu ɗaya bayan ɗaya. Na gode.
Ya mai girma mai shari'a, ina son tabbatar wa wannan kotu mai adalci da cewa macen da take tare da mijinta take zaman lafiya da shi shekaru da shekaru, babu yacce za a yi ta je ta kashe mahaifiyar mijinta. Idan wannan kotu ta yi la'akari da hujjojin da aka gabatar akan wannan shari'ar, za ta fahimci cewa duka hujjojin rubabbu ne, saboda dalilai ne waɗanda ba su kai dalilai wanda ake tuhumata da su ba. Ina so wannan kotu mai adalci da ta yi duban tsanaki akan zargin da ake tuhumar Surayya cewa ita ta kashe surukarta akan cewa ba ita ta kashe ba. Na gode ya mai shari'a.
Barista Aminu, ko kana abin da za ka ce game da wacce ake tuhuma?
Eh, ya mai girma mai shari'a, ina da tambayoyin da nake so na yi mata.
Kotu ta baka dama.
To, na gode ya mai shari'a. Surayya, an kai tsawon wani lokaci auren ki ke da Abdulmalik?
Za a kai tsawon shekara 7.
A cikin shekara 7 nan da kuka yi tare da shi, ya taɓa furta miki cewa yana so ya ƙara aure?
A'a, bai taɓa furta min hakan ba.
Wannan shi ya baki dama ki shagala, ki wala da cewar ke kaɗai za ki zauna da shi, ba zai ƙara aure har abada ba?
Ban taɓa rayawa kaina haka ba, domin na san aure nufi ne na Allah. Idan Allah ya kaddara masa bayan ni akwai matar da zai aura, komai rinsi komai wahala sai ya aure ta.
Tam, a lokacin da ya zo ya same ki da umarnin da mahaifiyarsa ta ba shi cewa ya ƙara aure, ya kika ji a ranki?
Gaskiya abin ya zo min a bazata. Na yi mamaki sosai.
A lokacin wani irin matsayi ne kika ɗauki mahaifiyar da kika samu tabbacin cewa ita ce ta sa shi ya aure?
A'a, na yanke hukunci ne akan na je na same ta, ko da akwai wani laifin da nake mata wanda ban sani ba, domin in nemi gafara a wajenta saboda in kiyaye gaba. Shi yasa na je na same ta.
Da kika je gidan surukar taki, kike mata magana auren Abdulmalik, ta nuna miki tabbas auren yana nan sai an yi shi. Shine sai kika fusata, kika tunzura, kika ga hanya mafi sauƙi wanda za a hana afkuwar wannan shine.
Objection, my lord. Bai kamata Barista Aminu abokin aikina ya ringa yanke hukunci alhali kana cikin kotu ba. Yanke hukunci yana la'anka ne akan kai kanka a matsayin kana alƙali. Saboda haka a ja hankalin Barista Aminu.
Ya isa haka nan, Barista Aminu.
Ko da gaske mahaifiyarki ta ce ki fito da miji nan da sati ɗaya?
Eh, an yi.
Me ta ce miki idan baki fito da mijin nan da sati ɗayan ba?
Ta ce za ta fitar min da duk wanda ta ga dama.
Wannan shine dalilin da yasa kika kashe ta, saboda ba ki son ki fito da mijin?
He? Na kashe ta? Wallahi ba ni bace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ba ni bace.
Karki damu, tambayoyi ne kawai. Thank you, my lord. Gabata haka ne?
Kwarai, na buƙaci kuɗi a gurin mahaifiyata.
Me za ka yi da wannan kuɗaɗen?
Eh to, ba lalle ba ne in faɗa a cikin jama'a.
Ta baka kenan?
Eh, a gaskiya ba ta bani kuɗin nan ba.
Shi ne dalilin da yasa ka yi fushi kenan ko?
Eh.
Na gode ya mai shari'a. Ko? Har ka yi fushi ka bar inda take a wannan lokacin.
Haka ne.
Wannan shi ne dalilin da yasa ka ɗauki hukuncin da ka ɗauka a kanta na kashe ta? Mai shari'a, bisa la'akari da tambayoyin da na gabatar wa 'ya'yan marigayiya, idan ka ɗauki kowanne daga cikinsu yana da dalilin da zai sa ya iya kashe marigayiya. Saboda haka ina roƙon wannan kotu mai alfarma da ta sake ba da damar bincike akan wannan al'amari, sannan kuma ta ba da belin Surayya. Na gode ya mai shari'a.
Kotu ta baka belin wanda ake tuhuma. Kuma a sakamakon wannan hujjoji da ka zo da su, kotu ta ɗaga wannan shari'a zuwa sabon shekara ta 2017 watan 1. Amma a yi ƙoƙari a zo mana da hujjoji masu ƙarfi wanda za su ba mu damar mu zo ƙarshen wannan shari'a.
Abdul Malik. Abdul Malik.
Allah ya mata me kuma? Mu je mu ƙara
Ina so in yi magana da kai. Abdul Malik. Na san ba lalle ne ka yarda da duk abin da zan faɗa maka ba. Na san ka tsane ni. Na san na rasa duk wata martaba da nake da ita a wurinka.
Hello Aziza. Ki jira ni nan da minti 5 ina zuwa, kin ji? Eh, yanzu zan zo. Yawa, ina zuwa.
Na san yanzu Ka daina gani na a matsayin matarka wacce kuka zauna tsawon lokaci da dama. Na san Abdul Malik.
Kinga. Har yanzu jikina yana bani cewa baki da gaskiya akan wannan magana. Ki bari kawai sai an yi zama na gaba.
Abdul Malik. Wallahi ba ni na kashe Umma ba. Ba ni na kashe ta ba.
Abdulmalik, wai bayan mun fito a kotu mai munafukan nan take gaya maka?
Wato magana take mun game da lalle lalle ita ba ita kashe Umma ba, tana ta wani magiya.
Ai wallahi sai dai kai din. Dan ni da ni ta gaya wallahi sai na karere ta wallahi. Ka ji munafuka?
Ai ba ma ta so mata kara ka ba. Ita ma ta sani ai.
Ai ina gaya maka babu wacce ko wanda zai shigo gida ya kashe Umma in ba munafukan matan nan taka Surayya ba.
Haka ne, ni abin ma ya bani mamaki ma da hannu tsaya nake sauraron ta.
Ai Allah yadda ta kashe Umma, alƙalin nan Allah yadda ita ma sai ya sa an kashe ta.
Bismillah. Ina wuni Hajiya?
Ina gaji, ya gida, ya iyali, ya ƙarin haƙuri.
Na gajiya. Alhamdulillah. Lafiya lau. To haƙuri sai alhamdulillah.
To Allah ya ji ƙanta, Allah shi rahama mata, Allah ya sa ta huta.
Eh, amin amin. Amin amin.
Ga wani nauyi wanda na ɗauka, wanda yanzu Allah ya kawo ni lokacin da zan sauke shi, don dama daga ni sai ita sai Allah muka san shi. Saboda ka san Nabil ba ɗanta ba ne ba. Wannan takarda ce rubutatta daga hannunta, wanda ita ta rubuta ta bani ta ce saboda ko ta Allah ta ka kasance. Wata ƙawanmu ce ta haife shi a Makka. Kuna neman wani ƙarin bayani sai ku neme ni.
Kina nufin Hajiya ta wai ta rubuta nan da hannunta?
Da hannunta.
Dama ta gaya mun. Ta gaya mun cewa a cikin mu uku ba ita ta haifi ɗaya ba. Shi Nabil ne.
Gaskiya ne shi ne.
Hello? Ya manaja aka yi? Eh, haka ne. Miliyan 3. Nabil ɗin ka tabbatar da kansa ya zo yi withdrawing? Amma na ci da ka gaya min wallahi. Ka san me nake so yanzu? Da Allah ka samu copy ɗin teller ɗin na gurin ku. Eh, kai ko photocopy ne kai da Allah. Ina buƙatar shi lalle lalle. Yau manaja, na gode. Zan biyo ta gurinka yawa. Hello? Inspector, kana office ne? Eh, to ga nan fitowa yanzu da Allah. Ka yi haƙuri, eh, ba zan jima sosai ba. Yawa, sai na zo.
Hello? Eh, gashi ya shigo.
Kin tabbatar akwai kuɗin a hannunsa?
Eh, da kuɗin ya zo, na ga jaka a hannun shi.
To shikenan. Ki yadda na ce kawai.
Ok, insha Allah.
Ya na ga kina haɗa kaya kamar wacce za ta tafiya, Aziza?
Na haɗa wanki ne saboda mai wanki zai zo ya ɗauka. Ai da ka kira ni ka ce min za ka zo, ban tabbatar cewa za ka zo ba.
Me yasa kike shakkar hakan?
Saboda na ga kamar ba za ka iya sadakar da kuɗi kamar ₦3 miliyan a kaina ba. Gaskiya Najib, kai min halacci, kuma insha Allah ne ma zan saka ma.
A kanki ba abin da ba zan iya aikata ba, Aziza. In har zan mallake ki, miliyan 3 ba komai ba ne a gona.
Ai na ga kana ta fafutukan neman kuɗin ne. Kuma sai gashi ka samu a ƙanƙanin lokaci.
Akwai abin da na aikata wanda bai kamata in aikata ba. Kuma dole sai na aikata hakan zan samu wannan kuɗin.
Najib, ka fa fara bani tsoro.
Ki kwantar da hankalinki. Abin da na aikata ba kowa zai shafa ba, ni kaɗai zai shafa, ki ban da ki.
Ai duk abin da ya shafe ka ya shafe ni. Don Allah Najib, ka faɗa min me ke faruwa.
Na so in samu kuɗin nan cikin lallami, sai na ga abin ya ci tira, ba zan samu ba. Hajiya kuma na yi na yi da ita ta bani goyon baya, amma ta ƙi, shi isa na aika ta barzau.
Ha? Kai ne ka kashe mahaifiyarku?
Ba mahaifiyata ba ce. Da a ce Hajiya ba ta bankaɗo wannan sirrin ba, da wannan abin bai faru ba. Sannan akwai sirrin da bai kamata ta bani in sani. Wannan shine sanadiyar mutuwar.
Hajiya kuma yana ci kira kawai, lahiya dai ko?
To lafiya kenan ba, amma wai ba komai ba.
To,
Akwai matsala.
to,
Eh. Matsalar kuwa ita ce, kin santa na santa.
to,
Mun yi abu da ni da ke. Yanzu kuma abin yana so ya fi ƙarfin mu.
to.
Shine na ce bari in kira ki. Tunda dama daga ni sai ke muka san wannan abu sai Allah.
Eh, gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne.
To yanzu Nabil, kin ga ya kawo ƙarfi.
Eh, gaskiya ne.
To yanzu ni na ga alamar lokaci ya yi da ya kamata in tara su. In gaya masa cewa fa ba ni ce uwarsa ba. A tsaya dai, tsaya ta kun gama miki magana.
A'a, a'a. To.
Ya ki. Kina ji ko?
Mm.
Saboda abubuwan yanzu ya kin san ya girma.
Ya girma mana.
Ya kawo ƙarfi.
Gaskiya ne.
To idan ya tashi maganganu da ike faɗa ya zo ya ce in bashi kuɗi, in bashi kaza, in bashi waye, yana ta min abin nan. Ai shi ma ɗana ne, shi ma wane ne, shi ma kaza kaza. Irin wannan abubuwan kin gane? To shi nake gudu, kin san yau in kai ne gobe ba kai ba ne.
Gaskiya ne.
Kin gani?
Gaskiya ne.
Ka in zo in tuntsire ya dawo kin kasance ga yadda yake. Allah kaɗai san gawo fari.
Gaskiya ne.
Ko ke kuma in ba nan.
Gaskiya ne. To amma a shawarce ki yi haƙuri. Kamar yadda kika yi ta yin haƙuri tun da. Gidan nan kina da kuɗi. Kuma Allah ya rufe asirin kuɗin nan. Yadda kike ba Abdulmalik kuɗi shi ma ki ba shi. Ba matsala, lokaci bai ba har yanzu wanda zai san abin da yake ciki. Ki yi haƙuri don Allah.
Ko?
Gaskiya ne, ki yi haƙuri.
Shi kenan. Amma ni abin ne ya dame ni. Ya dame. Ni nake ganin abin da nake gani. Ni nake jin abin da nake ji. Amma tun da kin ce haka, ba komai.
Ki yi haƙuri. ‘Yan dai kuɗi wa'anda za ki ɗan bashi. Kin ga ba ɗan wani abu ba ne ba ki ɗan bashi. Shi ai damuwa ta ya ga ana ba Abdulmalik, kin gane, shi ne shi ma abin ke damuwa ta.
To daga shi ai ba ɗan kasuwa ba ne, yana aikinsa na gwamnati. Sai ya ce a bashi kuɗi ya aikin gwamnati ya kasuwanci. Fi sabilillahi ta ina za su zai iya aikin kasuwanci? Aikin kasuwancin nan ina ce sai ka koya, sai ka san yadda ake yin sa.
Gaskiya ne.
To, kin ji a dalilin kenan.
Ke za ki kwatanta mai a matsayin ki na uwa. Ki riƙa janyo hankalin shi, kina kwatanta mashi, kina kwatanta mashi har sai ya gane abin da kenan. Ki yi haƙuri da Allah. To, in ya nemi kuɗi ki bashi.
Shikenan.
Ki lallaba ki yi haƙuri a samu a rabu lahiya.
Au, Nabil. Ni nawa ma kace ka taso?
Hajiya, miliyan 3 ne kawai, ba yawa, su nake so ki bani.
Miliyan 3? Miliyan 3, Nabil? Me za ka yi da su?
To Hajiya, dole ne sai kin san me zan yi da miliyan 3? Ko miliyan 10 na tambaye ki, ai za ki iya ɗauka ki ba.
A'a, ya kamata ka gaya min abin da za ka yi da su. Ai, ka san ban taɓa tambayar ka, idan ka tambaye ni yar 500,000, 300,000. Duk ina baka wannan. Amma miliyan 3 ya kamata in san me za ka yi da su tukunna. Saboda kan na je na baka, ban san me za ka yi da su ba, ka je ka ta shashanci da su kana ta facaka. A zo ana ta zage za ana zagin ka.
Hajiya, dan Allah dakata. Ni za ki ɓata min lokaci. A yanzu haka ma na riga na yi latti. Ko miliyan nawa na ce ki bani za ki iya ɗauka ki bani, amma na ce ki bani miliyan 3 za ki tsaya kina min wani surutai. In fa kika mutu ni zan gaji dukiyar nan, waye zai gada an ba ni ba?
Na san da haka, zan iya baka ko nawa ne, amma sai da dalilin menene hujja. Amma tun da ka ce ba za ka faɗa ba, shikenan. Kuma ina so in baka haƙuri. Ina so in gaya maka wani abu. Dalili ne ma ya kawo hakan. Saboda ga yadda kake faɗa, ka kawo magana ina mutu waye waye. To ina son shaida maka Nabil. Ni ɗin nan da kake gani, ba ni mahaifiyarka ba ce, ni ba ni na haife ka ba.
Me?
Eh.
Hajiya, dan Allah ta. Dan na tambaye ki miliyan 3 za ki ɗauko wata magana da ƙwaƙwalwa ta ba ta iya ɗauka ba. Wa na sani ban da ke, ya za ki ce ke ba mahaifiyata ba ce?
Haka za ka ɗauki magana saboda gaskiya ne ba ni ce mahaifiyarka ba. Ɗan aminiyata ne kai.
Eh?
Eh. Ɗan aminiyata ne kai Delu. Ma Allah ya mata rasuwa.
Ta rasu?
Abokiyar sana'a ta ce kasuwanci na a Jidda. Su biyu ne. Daga su da mahaifiyarka da ɗaya aminiyar tawa. Daga su ba wanda ya san halin da kake ciki kai. Sai mu sai Allah. Ita kanta mahaifiyar taka bata san wane ne mahaifinka ba. Ka ji ko? Ta bani kai ne in riƙe amana. Saboda ta san ni kaɗai ce a cikin ƴan uwan nan duk mutanenmu abokanan hurɗanmu. Ni zan iya riƙe mata amanarka. Shi sa na riƙe ka tsakani da Allah, na mai da kai ɗana, ba wanda isa ne sai Allah sai wannan aminiyar tawa ɗaya. Ina maka wannan abin ne, Nabil, saboda in rufa maka asiri, ba na so ka tagayyara. Saboda na san yau in Allah ya ɗauki rayuwata, ba ka da gado na ko kucika ba ka da shi. Kada kai kuka, kada ka nemi abu ka rasa. Shi sa komai nake maka shi yadda ya kamata. Nabil. Kin dai jini dai abin da ya faru. A gaskiya na gaya masa, to ya zan yi? Ya zan yi? Ai dole in gaya masa gaskiya. To ai ya dame ni ne, ya ce wannan, ya ce wancan. Shi ya sa wallahi in gaya miki ni ma kaina kuma sai da na faɗa na ji ban ji daɗin abin ba.
Idan har ban kashe ta ba, wannan asirin ya fito, to ba ni da damar mallakar dukiyar da ta tara ta bari.
Sannan gefe ɗaya kuma ba zan samu miliyan 3 da zan ba wannan matsiyacin jiban ya rabu da ke ba.
Amma a labarin da ka bani, akwai wacce ka ce ta bar wa wasiya idan har ta mutu ta faɗa wa Abdulmalik gaskiya.
Haka ne, ba wata bace illa ƙawarta Dije. Ita nake shirin kashewa nan gaba. Idan hakan bai yiwu ba, to zan haɗa manyan lauyoyi. Maka Abdulmalik da Dije a kotu akan suna hana ni cin dukiyar da mahaifiyata ta mutu ta banmu.
Gaskiya ne, kana da wayo, ka kashe tsuntsu biyu da dutse ɗaya.
Ba tsuntsu biyu na kashe ba, guda uku na kashe. Nan gaba za ki san inda ɗayan ya faɗa.
To, ya kamata ka je ka kai majibo wannan kuɗi. Ka san dai yanzu yana can yana jiran ka ko? Kafin ka je ka dana haɗa kayana, sai ka zo ka ɗauke ni mu tafi. Kaga shi kenan na samu rayuwar 'yanci.
Ki kwantar da hankalinki, yanzu zan je in same shi in ba shi kuɗin. Sai na dawo.
Sai ka dawo. Halil? Gashi nan ya zo yanzu zai kawo maka kuɗin. Eh, idan kun rabu da shi, sai ka kira ni in zo inda kake. Eh, na gama haɗa kana kenan.
Ga alkawarinmu da kai na cika. Ina fata daga yanzu za ka daina bibiyar Aziza.
Ya mai girma mai shari'a, biyu bayan ɗan ƙwarya-ƙwarya zama da muka samu da ɓangare na wanda yake kare wacce ake tuhuma da ɓangaren barista waɗanda suke ƙara, mun samu matsaya akan cewar Nabil a satin da ya gabata ya je ya cire kuɗi naira miliyan 3. Sannan kuma shaƙiƙiyar aminiyar Hajiya ta kawo mana takarda a rubuce wacce take nuna cewa Nabil ba ɗan marigayiya ba ne. Wannan shi ne dalilin da ya sa Nabil ya kashe marigayiya, saboda yana son ya ribaci wani abu daga cikin dukiyarta. Da bisa wannan matsayin da muka samu da wannan hujjojin da muka tattara, nake son wannan kotu mai alfarma ta gaggauta yanke wa Nabil hukunci ba tare da ɓata lokaci ba. Sannan kuma ta wanke Surayya daga cikin zargin da ake zarginta domin ta ci gaba da zama a gidan mijinta, a wajen gidan Abdulmalik. Na gode ya mai shari'a.
A sakamakon hujjoji da wannan kotu ta karɓa, Da kuma hujjoji ƙwarara, wannan kotu mai alfarma tana wanke Surayya da ta ci gaba da zama da mijinta Abdulmalik. Sannan wannan kotu mai alfarma tana umarni da gaggauta nemo Nabil don a yanke masa hukunci da ya dace da abin da ya aikata.
Ya kamata mu hanzarta mu bar gurin nan saboda ka san ba mu da isasshen lokaci, kada ya biyo bayan mu.
Ba matsala. Ko da ya dawo ni zan iya tunkararsa.
Ka fara duba jakan ka tabbatar akwai kuɗin nan a ciki, ba sun mu kara zuba mana ba.
Kuɗi ne a ciki, da sai da na tabbatar da kuɗi ne a ciki sannan na karɓa.
Shikenan. Yanzu sai mu bar gurin nan mu je mu samu guri wanda ba mutane, sai ka kasafta ka bar rabona ko?
Haka ne.
Ki yafe mu akan duk abin da ya faru. Kin ji?
Ba komai wallahi Abdulmalik, ban ga laifinka ba. Domin ko ni ce a matsayinka iya abin da zan yi kenan. Ba komai, na yafe maka.
Wa ya taɓa tunanin cewa Nabil zai juye ya zama haka?
Haka dai kowa yake faɗa. Yawwa Abdulmalik, don Allah ina so a roƙe ka wata alfarma.
Kuma a wurina ki gaya min mana.
Ina so ka cika Umma burinta wanda ta umarce ka kafin ta rasu. Ina so ka ƙara aure.
A wajena wannan magana ta riga ta wuce. Kin ji ko? Kar ma ki ƙara taso ta. Kin ji?
Abdulmalik, ni a yanzu ne nake so ka ƙara aure gaskiya.
To, tunda kin faɗa haka shikenan, ba damuwa. Allah ya tabbata mana da alheri.
Ƙara auren za ka yi kenan.
To, na ga miki cewa kin faɗa haka ya zan ce miki. Ai cewa ne Allah ya tabbatar da alheri ko kuwa?
To ba amin ba.
Yawwa.